Zawarci littafi na 9. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabin rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahlinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar gobe alkiyama. Littafin zawarci littafi na 7, ai littafi na 9. Yayin da a littafi na 8 muka dakata daidai inda lokacin da ta dawo har Umma ta shimfiɗa musu katifar su. Raihana tana dawowa kwanciya ta yi, tana kwanciya Umma ta ce, to me yasa kika ce man ya sake ki? Raihana ta ce Umma maman shi ne ta ce sai ya sake ni. Tsaki Umma ta yi sannan ta ce amma ai da kin duba sai a baka abu ba za ka duba ba ka ga me a ciki. Yanzu da bai zo ba sai ke aure da auren wani akan ki kenan. Ki daina haka na faɗa miki. Idan an ce an sake ki kawai ki duba ki gani abun da Allah ya rubuta baya gogewa. Raihan ta ce to Allah ya bamu dacewa. Umma ta ce amin. A gurin muka dakata. Aha, to wannan kenan. Washe gari wurin ƙarfe 2:58 Umma tana ta shirin tafiya wurin dangin baban Raihana don faɗa musu komai. Ta ji sallama, yayan baban Raihana yana cewa a kawo tabarma suna tare da baƙi. Umma ta ce to baƙin ba masu shigowa ba ne, ya ce a zaure za mu zauna. Umma ta ce to. Ɗaki ta je ta ɗauko tabarma ta bashi yana ansa ya fita da ita. A zaure bayan baba ya je ya shimfiɗa musu tabarma aka zazzauna. Baba ya kalli Alhaji ya kalli Faruk sannan ya ce to ina sauraron ku Alhaji. Wato shi Faruk da safe gidan Alhaji ya je ya yi masa bayanin duk yadda suka yi da ummansa Raihana, sannan ya ce mishi su je wurin dangin baban Raihana saboda abun ya zo haka. To shine lokacin da suka je suka same sa da baki. Su kuma wasu sun je neman auren Raihana, sai ga su Faruk su ma sun zo da nasu zance. Don haka aka ranta ko aka yo gidan su Raihana don jin yadda abun ya kaya. Baba ya ce to Alhaji ka ce Faruk bai saki Raihana ba. Faruk da yake zaune gefe guda ya dukar da kansa ƙasa. Alhaji ya ce lallai bai sake ta ba, matsala ce daga gida kuma haka ya rubuta. Baba ya ce to a kira Raihana. Bayan an kira Raihana gaisuwa ta yi wa kowa da ke wurin, sannan baba ya ce tsakaninki da Allah saki nawa Faruk ya miki? Raihana ta ɗago fuskarta ta kalli kowa na cikin zauren sannan ta mayar da dubanta ga baba ta ce a takardar da ya bani babu saki. Baba ya ce me yasa kika ce ya sake ki? Ta ce saboda na ji maman shi ta ce ai ya sake ni, kuma na ga yayi rubutu ya bani. Don lokacin da ya rubuta ba na cikin yanayin in iya yin magana. Da na zo gida na ce an sake ni. Baba ya ce a lokacin baki duba ba ne? Raihana ta yi rantsuwa bata duba ba. Alhaji ya ce ta je ta kawo su gani. Miƙewa Raihana ta yi ta je ta kawo, suna dubawa kowa ya gani kuma aka tabbatar da rubutun Faruk ne. Don haka dai daidai aka yi. Dan cece ku ce daga baya Alhaji ce to a yi haƙuri, a yi haƙuri, duk wanda abun ya faru sai a yi haƙuri tare da addu'ar Allah ya kyautata gaba. Bayan an gama duka an natsu, Faruk ya ce to zai zo ya ɗauki matarsa an jima. Baba ya ce ka yi haƙuri a saka lokaci. Faruk ya ce shi fa lalle yau zai ɗauke ta, lallai babu fashi. Alhaji ya ce ka yi haƙuri su saka lokaci mana, ka gani. Faruk ya ce tam. Baba ya ce ka yi haƙuri. Inda Raihana take ya kalla sannan ya ce ke Raihana yaushe zaki koma ne? Jin an kira sunan Raihana ya sa Faruk ya ɗago kansa da sauri yana kallonta. Ita ma shi take kallo, kankance idanuwansa yayi sannan ya buɗa su duka yana jiran ya ji abin da za ta ce. Raihan ta ce sai bayan sati 2. Baba ya ce to Allah ya sa rayuwar mu ta kai wannan lokaci. Faruk ɗaure fuska yayi har aka tashi bai sake magana ba. Da ya tashi tafiya haka yi wasu babu bulalar kuɗi ya tafi ya bar su da jinya. Bayan su Faruk sun tafi ne su baba suka shigo suka nuna wa Umma. Umma ta ce sun gode wallahi. Haka suka ba Umma wani abu daga cikin kuɗin amma fur Umma bata karɓa ba. Sun yi juyin duniya amma ta ƙi ta ansa. Haka suka ta haƙura suka tashi suka tafi. Raihana kuwa waya ta buga wa Farida ta kora mata duk bayanin abin da ya faru. Farida ta ce yayi daidai, ya kamata kin kintsa hajiya ta a gera ki ki koma wata sabuwa a ɗilka mana ke gobe insha Allah zan zo. Raihana ta ce to Allah ya kai mu lafiya sai kin zo. Faruk ya ji bakin ciki da Raihana bata yadda ta biyo shi ba. Duk kin gama, duk ki gama za ki zo ki same ni da hukuma kike magana. Wato ƙarshen sunansa kenan Faruk Ahmad Hukuma, shine yake cewa za ta san da hukuma take magana. Dan hantsi Farida ta zo gidan su Raihana. Bayan sun gaisa da Ummu suka shige ɗaki da Raihana, sai dai su kulla wancan a kwance wancan. Don haka Farida ta ce wai Mai ɗilka za ta zo yau ta fara mata, kuma ta sallame ta. Kuma ta sallame ta. Wasu kayan mata da ta siyo mata ta fiddo ta bata, ta ce a ci gaba da gashi hajiya ta, komin kyau ɗinki sai kin ƙara da wanka, in ba haka ba to akwai matsala a wannan zamani namu da muke ciki. Haka dai ta ci gaba da bata shawarwari. Suna ɗaki har mai gyaran jikin ta zo ta fara. Sai da Farida ta ga an fara sannan ta yi masu sallama ta tafi gida. Ita kuma mai gyaran jiki za ta zauna nan ta ci gaba da aikin ta kenan. Tun da Faruk ya tafi har yanzu bai sake dawowa ba. Gidan su Raihana yana can, shi ma yana uzurinsa. Kwanci tashi babu wuya a wurin Allah, Raihana dai an sha gyara, an gyaru sosai. Kuma yau ne ranar da Faruk zai zo ya tafi da ita. Dan ya ce baya buƙatar kowa ya raka ta, kuma shine zai zo da kansa ya ɗauki matar tasa. Da Farida da Zulaihat ne kaɗai a gidan su Raihana, tun da ba wata gayyar arziki ta yi ba. Kun san dai halin mu mata. Sai ɗora Raihana aka yi ana ba ta shawarwari mai ɓillewa wanda za ta mallaki mijin nata. Suna nan har aka kira sallar isha'i, sai da Raihana ta ci gayunta cikin shiga ta alfarma da burgewa. Sai da suka tabbatar ta gama kintsa sannan suka ce ma Raihana za su tafi. Bari ta ce ma Zulaiha su je ta ajiye ta a gida. Haka suka tattara suka tafi gida, ya rage daga Umma sai Raihana. Faruk bai zo ba sai wurin ƙarfe 9:30 kamar yadda ya yi alkawari. Don haka bayan ya yi fakin ne ya samu yaro ya tura shi cewa zai shigo tun da baya da lambar Raihana. Bata ɓata lokaci ba yaron ya dawo ya ce an ce tana zuwa. Bayan yaron ya tafi, Faruk ya shiga cikin zauren gidan su Raihana. Bayan ta fito ne suka gaisa, ya ce su je ciki. Juyawa ta suka shiga, tana gama zuzi yana bin bayanta. Bayan sun shiga ne suka gaisa da Umma, sun ɗan yi fira sosai, sannan Faruk ya ce ma Raihana ta tashi su tafi. Yana maganar kamar jira take ta fashe da kuka. Wi wi wi! Umma ta ce, me haka? Faruk dai bai magana ba. Umma ta ce, baki ji abin da na ce ba? Raihana ta ce, ita fa yau ta ce ba yau fa ta ce ba sai gobe. Ko inda take bai kalla ba. Umma ma bata sake magana ba. Tashi ta ta bar ɗakin. Tana fita Faruk ya miƙe inda Raihana take tsaye tana ɗirka kafafuwanta kamar yarinya ƙarama. Duk da ya matsa kusa da ita bai hana ta wannan tsallen ba, tana kuka. Bin ta yi da kallo yadda take tsalle-tsalle, da idanuwanta kawai yake binta da kallo. Sai da ya gaji da haukan nata sannan ya sa hannun shi ya daɗe mata baki alamar ya kulle, sannan ya ce, me? Ta ce, ba zan je ba yau. Faruk ya ce, ƙarya kike, sai kin je. Cikin shashshekar kuka ta ce, don Allah ka bar ni sai gobe. Ya ce a'a. Za ta sake magana ne ya sa ya ce, ba na son kina man gaddama, kin ji ko? Ki zo mu je. Raihana ba ta sake magana ba. Faruk ya fito ya tsaya a tsakar gida yana jiran fitowarta. Ta daɗe sosai, shi kuma ya ce ran shi duk ki gama ki zo ki same ni. Ta daɗe sannan ta fito, kallon ta yi sannan ya yi murmushi ya ce, ki je ki yi ma Umma sai da safe. Zaro idanuwa ta yi sannan ta riƙe bakinta cikin magana ƙasa ƙasa ta ce, rufa man asiri don Allah. Ya ce sannan ya ce ma Umma za mu tafi sai Allah ya kai mu. Ita ma bata fito ba daga ɗaki ta ce, Allah ya sa rayuwar mu ta kai. Faruk ya ja hannu ‘yar matarsa suka fita daga gidan. Suna fita ya buɗe mota ta shiga ya rufe, sannan ya shiga ya zo shi ma ya tada motar. Tun da suka tafi babu wanda ya magana, sai dai shi lokaci lokaci yana kallon ta yi dariya. Ita ko cusa kanta ta yi a cikin hijabi sai kuka take kamar wanda uwarta ta mutu. Har suka zo gida Raihana bata daina kuka ba. Bayan ya yi fakin ya zagaya ya buɗe ƙofa ya fito da ita. Bayan motar ya buɗe ya tattaro wasu takardu sannan ya rufe ya yi gaba. Ita kuma tana nan tsaye bata bi bayan shi ba. Shi kuma tunanin shi ta taho, don haka yana zuwa ciki a falo ya ajiye takardun ya shiga cikin ɗakin shi ya shiga yin wanka. Ita kuma tana can tsaye sai kuka take tana kiran riritawa. Ta gaji da tsayuwa ta tsuguna a wurin ta ci gaba da aikin kukanta. Faruk bai ma san tana yi ba tunda bai san ma bata taho ba. Sai da ya gama wanka ya shirya ya fito ɗakin ta nufa ya gabata nan. Ya duba ta bai ganta ba. Da sauri ya fito waje yana dubawa sai ya zo ya ganta a bakin gate, ya hango ta rakuɓe kamar wata munafika. Saurin fushi ran shi ya ɓaci gaba ɗaya, da sauri ya isa wurin, yana zuwa ya fisgo ta ya ce, wannan wani irin iskanci ne? In ban da wulaƙanci a nan zaki zo ki tsaya kina ma wani irin kukan munafurci, sai kin zubar min da mutunci a wurin yarana. Idan sakarcin kukan banza zaki, ki bari ki shiga ɗaki daga ciki sai ki kama yi mana. Dan kin ga ana lallaɓa ki zaki raina ma mutane hankali.
To ki bari in tafi, kada ki sake biyo ni, ki tsaya a nan ɗin ki ga abin da zai faru idan na sake dawowa. Yana faɗin haka ya gaba. Muguwa wuya makarantar kare. Haka ta bi bayan su zugui zugui, shi duk ta ma ba shi haushi don abun fushi ba rainawa yake ba. Don haka yana shiga falo ya ɗauki duk abin da zai buƙata ya shiga ɗakin shi. Ita ma tana shiga ɗakin ta ta nufa. Yana shiga ɗakin sa tsaki yayi, sannan ya ci gaba da abin da ya dame shi. Ita kuma sai ihu take tana ƙarawa, iskanci ya ishi Faruk ɗin. Haka ya fito ya nufi ɗakin ta. Har yanzu Raihana tsaye take tana kuka. Faruk yana shigowa ɗakin cikin hayaniya ce, idan baki man shiru ba zan ɗauko bindiga in fasa miki kai, na faɗa miki. Lokaci guda ta ɗauke numfashinta kamar ba ita ce take kuka ba. Ya ce zai ki kwanta. Simi simi aka wuce aka haye kan gado har ta kwanta. Ya ce to tashi. Ta cire hijabinta, jikinta yana kyarma, ta tashi ta cire, ta koma ta kwanta. Sai ajiyar zuciya take. Tana kwanciya ya ce lulluɓe bargo. Ta ja ta lulluɓe. Shi kuma ya kashe fitilar ɗakin, ya ja mata ƙofar ya tafi ɗakin shi. Tun da Raihana ta ji batun harbewa bata sake motsin kirki ba. Tsaki ta yi sannan ta ce mutum sai masifa, sai faɗa, sai zuciya. Yana yi ya canza, amma zafin ran nan yana nan. Haka ta yi ta juye juye-juyenta tana tuna ummarta da ‘'yar katifar tasu da suke ɗan kwanciya a tare. Hawaye ne suka ci gaba da zubowa daga idonta da kuka mara sauti. Haka ta yi ta shekar kuka har bacci barawo ya sace ta. Faruk kuma a ɗaki ya ma kasa yin komai, don haka ya tattaro komai ya ajiye, shi ma hayewa gadon shi yayi kwanciyar shi, amma fa ba bacci yake ba. Yayi lamo wanda tafi ciwo shiru. Haka dai ta juye, amma bacci ya ƙi mazo mishi. Tsaki yayi sannan ya sauko daga saman gadon. Wata zuciya ta ce tafi wurin Raihana, wata kuma ta ce don Allah bata tun da hauka take ji. Tsaki yayi a daidai lokacin da ya shige tare alwala ya ci gaba da sallah. Ita kuma giyar baccin ta kawai take cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Kina bacci amma mijinki yana cikin damuwa, sai fa kun kula mata, ku fita hakkin mazajen ku, gaskiya kenan. In ba haka ba ni dai babu ruwana. Lokacin da wata ta miki awon gaba da shi bana nan. Sadiq namiji ina nan a inda nake. Wannan kenan. Sai da ya dawo daga masallaci sannan ya shiga ɗakin Raihana. Zaune take saman abin sallah, ta jingina jikinta da gado, kanta kuma saman gado ta ɗora shi. Faruk yana shigowa gefen gado ya zauna. Sai da Raihana ta gama idar da addu'a sannan ta ce mishi ina kwana. Bai amsa ba, hannun shi ya miƙa mata alamar gaisuwa. Cikin hannun shi ta saka nata, sai dai ya haɗe hannun nashi ya rufe, sannan ya ce kin tashi lafiya? Kai tsaye ta ɗaga masa kai alamar eh. Hannunta ya sake sannan ta tashi daga inda take, ita ma gadon ta hau kusa da shi ta zauna, sannan ta ɗora kanta saman kafaɗar shi ta ce ka yi haƙuri, jiya na ɓata maka rai. Faruk ya ce ba komai. Kanta ta ɗago ta kalle shi, murmushi ya mata, ita ma murmushi ta yi. Na faɗi magana a can ban ba da amsa ba, to bara mu koma. Ko da ranar ki ce ta farko, tunda ba ranar ne aka kawo ki a farko a matsayin amarya ba, dawo da ke aka yi, kamata yayi ki nuna alamar kina jin tsoro kasancewar ki ɗakin ki ke kaɗai. Duk yadda za a yi, idan shi ne zai kwana a ɗakin ki ko ke ce za ki kwana a ɗakin shi, tunda ana iya yin canji, ya kasance in kina ɗakin ki ga ƙarfe 12 bai ba ki bi shi ɗakin shi. Ina fatan kun gane abin da nake nufi. Take care of that. Zame jikinta ta yi daga nashi ta hau saman gado sosai sannan ta kwanta. Jan bargo ta yi da niyyar lullubewa, Faruk ya riƙe shi, ta ja ta ja ta ji bai zo ba. Juyawa ta yi don ganin abin da ya riƙe bargon. Faruk ta ga ya riƙe bargon, buɗe idanuwanta ta yi sosai sannan ta mayar da su. A hankali ta lumshe su. Yanayin yadda ta yi abun ya sa Faruk ya ji kasala ta saukar mishi. Ita kuma cikin shegantakanta ta ce ya dai? Tana ɗaga girar ɗaya sannan ta tsuke bakinta tare da girgiza kanta kaɗan ta yi wasa da idonta. Cikin wani irin sauti ya yi magana cewa ni ma bacci zan yi. Murmushi Raihana ta yi sannan ta ce to saki burgun mana. Saki ya yi ta lulluɓe amma ba ta rufe fuskarta ba. Shi take kallo, jin bai sake magana ba yasa ta ce zo ka kwanta. Tana nuna kusa da ita da hannunta. Kafafuwansa ya ɗago ya haye saman gadon, ya ɗago bargon zai shiga, ita ma ta riƙe shi gam. Ya ce saki in shiga mana. Raihan ta ce gaskiya ba ka kwanciya kusa da ni da wannan kayan, Sai su ji min ciwo ai. Dariya Faruk ya sannan ya kalli kayan jikin shi ya ce, me suka yi? Murmushi Raihana ta yi sannan ta ce, ba bacci kake ji ba? Tana faɗin haka ta lulluɓe duka jikinta har da kanta, ta rufe idanuwanta. Ganin ta lulluɓe da gaske ya sa Faruk ya sake kallon jikin shi, bakin shi ya taɓe, a ran shi ya ce, lalle yarinyar nan, to me take nufi da kayan jikina za su ji mata ciwo ne? Ni ko na ce kai ma ko matar ka ta zuwa haka ai ka ce ta sassauta kayan nata, ko ba haka bane? Eh, masu saurare, to kowa dai kawai dai a kakkauce dai kawai dai. Tashi yayi zai fita daga ɗakin, jin alamar yana tafiyarsa ya sa Raihana buɗe fuskarta. Shi kuma har ya kusa fita daga ɗakin ta ce, ranka ya daɗe, ai sai ka ce can za mu koma, amma ba ka tafi babu bayani ba, bara in taso. Ta fa gane zuciya ya, amma sai ta basar don ta lura abin fushi baya mishi kaɗan. To wai namiji da saurin zuciya haka, anya yana da daɗin zama? To a dai duba. Saboda haka shawarin da zan baku a nan, idan kika samu mijinki da saurin zuciya, to sai ki yi haƙuri ki danne naki zuciyar. Ina nufin fa ba wai ki daina masa kisar ba, ki san hanyar da zaki bullo masa yadda ba zai ma gane ba. In kika gano bakin zarin shi kenan, sai ki ga an zanna lafiya tare da miji komin zuciyarsa. Faruk bai ji magana ba, ya ci gaba da tafiya. Ita ma da sauri ta tashi ta bi shi. Lokacin da ta fita har ya shiga ɗakin shi ya kulle. Raihana tana zuwa ta taɓa ƙofa ta jigam an kulle. Ta ce, ikon Allah, sannan ran sarkin fushi. Kai haka za mu yi ta rayuwar aure dukkan dungun dungun, babu wani wasa, babu raha, babu magana mai daɗi, sai an yi magana sai fushi. Idan mutum ya yi magana ka ce za ka fasa mishi kai da bindiga, kai soja ko? Tsaki ta ta wuce saman kujera ta kwanta. Bargon da ta taho da shi ta lulluɓe, tana kwanciya bata daɗe ba bacci ya ɗauke ta. Shi kuma yana shiga ɗakin shi sai da ya tsake shi, duk auren da yake bai taɓa auren mai ƙananan shekaru kamar Raihana ba, sai tsatsauran ra'ayi. Lallai ta ma raina mishi wayo, amma bari dan ta ga yana mata dariya take neman wuce wuri, bari ta ma kanta. Zaman ɗakin ya ishe shi tun da ya kasa bacci, fitowa ya daga ɗakin shi da fita zai ganin Raihana kwance kuma ya sa ya fasa fitar. Inda take kwance ya je ya yahe bargon da ƙarfi ya ce, tashi, tunda ban yi ba kema wallahi ba zaki ba. Kallon shi Raihana ta yi sannan ta mayar da kanta ta kwanta. Ya ce, ke ki fa tashi na faɗa miki. Raihan ta ce, zero. Faruk ya ce, zero ɗin me? Raihan ta ce, ka faɗi mana. Me ya faɗar da ni? Ta ce, yanzu misali ni ce mijin, kai ne matar, haka ake tashin miji daga bacci? Faruk ya ce, to ni ne mijin, ke ce matar, haka ake faɗa ma miji magana? Raihan ta ce, ba ni amsar tambaya na kamun ni na baka. Ya ce, ba zan bayar ba, ki tashi ki dafa man ti. Miƙewa Raihana ta yi sannan ta ce, kai kuma ɗauko bargota, ɗauko min bargota. Faruk ya ce, wai ke wasa nake da ke ne? Juyowa ta yi kallon shi ta yi sannan ta yi murmushi ta ce, ni fa komai na saba ina yi ana taya ni, haka nake. Don haka ɗauko mu je, idan ba haka ba zan ga wanda zai share maka ɗakin anjima. Tsaki ya sannan ya ajiye bargon saman kujera ya nufi kicin. Dariya ta yi sannan ta dawo ta ɗauki bargon ta tafi ɗaki. Bayan ta ajiye bargon ta shiga toilet, brush ta yi ta wanke fuskarta ta fito. Shi kuma yana kicin sai ɓata rai yake. Tana gama ita ma kicin ɗin ta nufa. Bayan ta je ta yi sallah, sallama ta shiga. Ko inda take Faruk bai kalla ba, sai zuciya yake. Ganin ya ɓata rai sosai yasa jikin Raihana ya sanyi. Ta yanke shawarar kawai ta fita daga kicin ɗin. Amma wata zuciya ta ce, kar ki fita, yi mishi magana. Raihan ta ce, ranka ya daɗe, ka zuba citta da kanumfari ne? In ka zuba citta da kanumfari ne? Cikin hayaniya ya yi mata magana cewa bai sani ba. Ganin yadda ya magana ya sa ta ja baya da sauri. Inda ya fara firan dankali, ta je ta ɗauki wukar ta ci gaba da yi. Tsayawa tsawa ya daka mata ya ce ta ajiye ta tashi ta bashi wuri. Kallon shi Raihana ta yi za ta yi magana ya ce, rufa ma mutane baki, kin san zan yi kalacin sai da na fushi nake yi da kaina, zaki wani zo kina ma mutane kilibibi. Raihan ta ce, ka yi haƙuri. Cikin hayaniya Faruk ya ce, na ƙi, ba zan yi haƙurin ba, kuma fita ki bani guri na faɗa miki. Raihan ta ce, ni? Faruk ya ce, au, dama akwai wata bayan ke ce? Na ce ki fita, fita, ki fita na ce. Fita ta yi ta bar kicin ɗin, shi kuma ya ci gaba da mita. An ce miki idan baki man ba, ba zan iya da kaina ba ne. Raihana kuma tana fitowa wuri ta samu ta zauna a falo tana tunanin wannan zuciya ta faru. Sai da ya gama abun da yake fito ɗauko komai yayi da kanshi ya zo ya ajiye. Kallon inda Raihana take zaune yayi, tana ganin haka ita kuma ta wani basa ta ɗauke kanta gefe ɗaya ta ci gaba da kallon wani wurin daban.
Idan kin ga dama sai ki zo mu ci. Raihan ta ce, idan kuma na ga hagu fa? Ya ce, sai ki zauna. Ta ce, to hagun na gani, ka ci dankalin ka, dama ai baka so in ci ba, shi yasa kake man ihu saman kai. Banza yayi, bai yi magana ba, ya ci gaba da break ɗin shi. Duka hankalin duka dankalin da ya dafa ya cinye shi tas. Kallon shi Raihana ta yi tare da zaro ido, shi kuma kallon ta yi, sannan ya ce, malama lafiya? Raihana ta ce, wato yanzu kowa zai riƙa girki da kanshi a gidan nan ko? Bai yi magana ba, ya tashi ya nufi ɗakin shi, wanka ya fito cikin shirin mai kyau. Da sauri Raihana ta tashi ta je ta riƙe jakar laptop ɗin shi ta ansa, ta riƙe ta ce, ina za ka je? Ya ce, zan je wani wuri. Maraicewa Raihana ta yi kamar za ta yi kuka, ta ce, yanzu haka za ka tafi? Don Allah ban ci komai ba a gidan nan. Faruk ya ce, bakin ce kin goshi ba? Ai da nawa da naki na ci, idan na dawo an jima zan kosar da ke. Yayi gaba, Raihana ta bi bayan shi don yi mishi rakiya irin na mai gida da matar gida. Haka suka fito har bakin gida, babu kowa, kuma da alama shi ne zai fita da kanshi. Zagayawa Raihana ta yi ta buɗe mishi motar ya shiga, miƙa mishi jakar ta ta ansa, ya ansa. Shigar da jikinta ta yi cikin motar, sannan ta haɗa fuskar ta da tashi daidai bakinsa, ita ma ta matsa da nata ta yi mishi kiss muwa. Wani iri Faruk ya ji a jikin shi yar, sannan ya kalli Raihana. Murmushi ta yi masa, sannan ta riko da jikinta daga cikin motar tare da mishi addar dawowa lafiya, har sai da ya fita tana ɗaga mishi hannu alamar Allah ya sauke shi lafiya. Tana dawowa ta fara gyaran gida, ta bi ko ina ta share, ta goge face, ta ɓalɓale gidanta da turaren wuta. Kicin ta shiga ta ɗoro girkin abincin rana, sai da ta gama tsaf sannan ta gyara kicin ɗin, ta goge ko ina, shi ma turaren wuta ta kunna mishi, sannan ta wuce ɗakin ta don yin wanka. Faruk kuwa tun da ya tafi tuƙi yake, amma hankalinsa yana wurin Raihana, tunanin lokacin da ta yi masa kiss kawai yake, sai dai yayi murmushi ya shafa wurin. Mamakin ta yake, shi dai tun da yake aure bai taɓa katari mai irin halin Raihana ba. A bayyane ce, kina da kula. Har ya isa inda zai je tunanin abin da Raihana ta yi masa yake. Lokacin da ya je, bayan sun gama abin da suke, kowa ya tashi, daga shi sai Sadiq suka rage. Fira suke, amma Sadiq ya lura lokaci lokaci Faruk yana murmushi. Sadiq ya ce mishi, lafiya wai? Miƙewa Faruk ya yi, ya tattara abin da zai ɗauka ya yi ma Sadiq sai an jima. Rakiya ya yi ma Faruk har cikin mota. Shi kuma ya shiga motar sai ya nufo gida cikin farin ciki. Raihana ta yi kwalliya, ta yi kyau. An zuge cikin shiga mai ɗaukar hankali, ta bi jikin nan nata ta ɓalɓale da turare, sai tashin ƙamshi take tamkar wata wanda Maiduguri ya ɓare a kanta. Tana fitowa abinci ta je ta zuba, ta ji ta yi bom. Sannan ta koma ta wanke bakinta, ta ƙara gyara fuskarta sosai. Ta fito falo, bata daɗe da zama ba ta ji dawowar Faruk. Bata fita ba don tana tunanin ko ba shi ɗaya bane. Tana nan zaune har ya shigo falon. Yana shigowa da sauri ta tashi a sukune ta je ta rungume shi tana mashi sannu da zuwa. Riƙe hannun shi yana amsan saƙonta cikin kulawa. Ɗakin shi ya nufa, ita ma bin shi ta yi, tana cewa, ni na yi girki har da kai kuma ya yi daɗi. Ya ce to. Ta ce, kai kuma sai ka yi na dare, ai na yi ƙoƙari ko? Faruk ya ce, gaskiya, amma sai na ci abinci na ji. In ban ci ba, ba zan tabbatar ba. Raihan ta ce ya yi daɗi. Zama ta yi saman gado ta ci gaba da cewa, amma ba za ka sake fita ba, ni dai idan baka nan ji nake duk babu daɗi. Faruk ya ce, babu inda zan je, wanka zan yi ci abinci. Raihan ta ce, to zan jira a nan ka gama. Ya ce, na ma ɗauka za ki man wankan ne. Ido Raihan ta zaro tare da daɗe bakinta, kallon ta yayi, sannan ya ce, to ba ɗazu kin ce ba za ki bacci da ni ba, wai sai na cire kayana ba? Raihana ta rufe idonta. Murmushi yayi sannan ya cire kayan shi ya shiga toilet. Yana shiga Raihana ta tashi ta bar ɗakin, tana fita ɗakin da ta nufa ta ce, kai je shi ko kunya ma baya ji, in mishi wanka. Dariya ta yi sannan ta ɗauko wayarta ta kira Farida, Aminiya, ƙawa kuma ta gari. To, bayan Farida ta ɗauka, Raihana ta fara rarrafa mata tana dariya. Farida ta ce, haba hajiya ta, ki wanka tare da mijinki me? Idan kin yi mishi lada za ki samu. Annabi yana wanka tare da iyalansa kuma a cikin bokitin ruwa ɗaya. Duk abin da za ki yi ki ƙara shakuwa da mijinki yarinya, ki daddage, kin ga zai so ki sosai, ki yi biyayya kuma Allah zai baki lada. Ya saka ki a aljanna da rahamarsa. Raihana ta ce, to gashi nan ya fito za mu yi magana. Farida ta ce to. Ajiye wayar ta yi sannan ta tashi ta nufi falo. To, A nan kar ku ce wai komi ya faru fa za a kira kawa ko za a kira wata 'yar uwa a sanar da ita. Wato sirrin da yake nan a nan, ita ɗin aminiyar ta ce, kuma shaƙiƙiyarta, kuma mai son ci gabata, kuma masaniyar sirrinta, wanda ta yi kuka da ita. Wato abokin kuka dai Hausa sun ce shi ake gaya ma mutuwa. Saboda haka wannan kamar ta kasance malama ce a gare ta a yanayin zaman aure, shi yasa take neman shawarwarinta idan ta yi wani abu. Ina fatan kun gane. To ba wai haka kawai ake zube magana a ce tunda na san na sauransu, kin gane ai. To wannan kenan. Ajiye ta yi, sannan ta tashi ta nufi falo. Shi kuma yana kwance saman kujera two seater. Wurin shi ta nufa a gefe, ta ɗan dosa na duwawunta ta zauna, sannan ta ɗora kanta saman ruwan cikin shi. Shi kuma ya ce, "Ba ki kawo min abinci? Yunwa nake ji." Rayhan ta ce, "Wayyo, na manta, ni kuwa har yanzu ban ci komai ba." Faruk ya ce, "To da gaske?" Rayhan ta ce, "Eh, amma azumi zan yi ma." Faruk ya ce, "Lallai ai sai ki ba da himma." Ba ta sake magana ba, ta wuce cikin tafiyar jan hankali, shi kuma ya bi ta da kallo har ta fito daga kicin ɗin. Faruk bai daina kallon hanyar ba. So wannan kenan. Ajiye ta yi, sannan ta tashi ta nufo falo. Shi kuma yana kwance saman kujera two seater. Wurin shi ta nufa a gefe, ta ɗan ɗosa na ƙugun da ta zauna, sannan ta ɗora kanta saman ruwan cikin shi. Shi kuma ya ce, "Ba ki min abinci ba? Yunwa nake ji." Rayan ta ce, "Wayyo, na manta, ni ko har yanzu bacci ban ci komai ba." Fari ya ce, "Da gaske?" Rayan ta ce, "Eh, amma azumi zan yi ma." Fari ya ce, "Lallai ai sai ki ba da himma." Bata sake magana ba, ta wuce cikin tafiyar jan hankali, shi kuma ya bi ta da kallo har ta fita daga kicin ɗin. Faruk bai daina kallon hanyar ba. Haka ta fito da abinci ana wani yauƙi, tafiyar rainin hankali mai caza kwalwar kai kwakwalwar mai kallo. Bayan ta zo ta ajiye abinci ne ta zuba mishi, saukowa ya yi ƙasa ya zauna. Cokali ta ɗauko abinci ta fara ɗiba za ta bashi a baki, ce, "Ni dai bani in ci, don Allah kar ki ɓata min jiki." Marere cewa ta yi kamar mai shirin yin kuka, ta riƙo cokalin sosai ta ce ita za ta bashi gaskiya. Kallo ya bi ta da shi, bai yi magana ba. Ta ci gaba da ɗibar abinci tana bashi. Taɓe baki yayi, ita kuma ta ci gaba da ɗibar abincin tana bashi ba don ran shi ya so ba. Haka ya haƙura ya ci gaba da cin abincin a dole. Sai da ya shafe abincin tsaf, sannan Raihana ta zuba wani, sannan fa ta miƙa mishi. Ya ce me zai yi da shi? Ta ce, "To ba ni nima." Faruk ya ce, "Kai, ban iyawa gaskiya." Raihan ta ce, "Ni ma na iya, kai ma ka iya, dole ka iya." Ya ce, "Ke idan kina ci da kanki ki ci, na gaya miki, don haka bani baki." Aje abinci ta yi, ta ce, "Tun da baka bani shikenan." Ya ce, "Kin huta to." Aje abincin ta yi, ta miƙe ta nufi ɗaki. Faruk ya ce, "Raihana, zo." Yi ta yi kamar bata ji ba. Ya ce, "Da ke fa nake." Da gudu ta shiga ɗaki, tana zuwa saman gado ta faɗa. Faruk abinci ya ɗauka ya bi ta da shi, yana zuwa saman miro ya ajiye, sannan ya ja saman gadon ya ɗauko ta. Kallon ta yi, sannan ya ce, "Me yasa kike kuka?" Rayhan ta ce, "Ba komai, kawai ba zan ci ba." Ya ce, "Yi haƙuri ki ci don Allah." Ta ce, "Ai na ce ba zan ci ba." Faruk ya ce, "Kin ji ko yadda abincin ya yi daɗi?" Murmushi Raihana ta yi, sannan ta ce, "Da gaske don Allah?" Ya ce, "Da gaske nake mana. Zo mu je falo." Abincin ya je ya ɗauko, sannan ya zo ya kama hannunta suka dawo falo. Zama ya sannan ya zaunar da ita, ya fara bata abincin, ta ci ita ma sosai. Don haka kaɗan ta ci, ba yadda ya kai nashi ba. Bayan ta gama ci ne ya ce ta je ta shirya, za su je anguwa. Ta ce to. Ɗakinta ta nufa don shiri, shi ma nashi ɗakin ya tafi don ya shirya. Bayan Raihana ta gama shirin ta tsaf ta fito, ɗakin Faruk ta shiga, waya ta tadda yana yi, yana ganin ta ya miƙe yana cewa mu je. Sannan ya ci gaba da wayar shi, "Bari za mu yi magana da safe." Ya kashe wayar. Hannun Raihana ya riƙe, ba ta yi magana ba. Suka ci gaba da tafiya har suka zo wurin mota. Suna zuwa suka shige, Faruk ya ja suka bar gidan. Tafiya suka yi mai nisa sosai har suka isa wata unguwa wanda ban san sunanta ba. Shiru unguwar take, baka ganin kowa ko motsin komai, sai kukan karnuka kawai kake ji. A bakin wani gida ya danne hon bibit. Buɗe gate ɗin aka yi, sannan Faruk ya sulala da motar daga cikin gidan. Zaro idanuwa Raihana ta yi tana bin gidan da kallo. Haka suka ci gaba da kutsawa gate na biyu. Shi ma wani soja ne ya buɗe tare da girmamawa, wato sarawa. Raihana sai da ta kalli Faruk, ta kalli gidan, kana ganin haka ka san alamar tambaya ne. Bata gama tunanin ba ya sake hon gate na uku. To fa Raihana gabanta ya fara faɗuwa. Ta ce, "Me shi wai wannan ina ne?"
Gate na huɗu suka shiga, Raihana kuka ta fara, "Wayyo Allah, dan Allah ina za mu je?" Ko kallon ta bai ba suka tafi gate na biyar. Kai da gaske Raihana kuka take. Kallon Faruk ta yi sannan ta ce mishi, "Dan Allah ina ne nan?" Bai yi magana ba. Haka Faruk ya ci gaba da sulalawa suka iso wani round. An ƙawata wurin da wasu irin filu masu burgewa. Wani ruwa ne ta kalla yana yin tsalle yana yin sama, sai kuma ya kwararo ƙasa. Flowers kuwa ga su nan jere, abun burgewa da sha'awa. Ga wasu irin karnuka masu rikitarwa, ga birai a gefe. Parking ya yi sannan ya ce ma Raihanan mu je. Raihan ta ce, "Waye zai fita kare ya cinye shi?" Bari ya ce, "Dama kare yana cin mutum ne?" Raihan ta ce, "Ni dai ba zan fita ba." Ya ce, "Ashe kuwa yau a mota zaki kwana." Raihan ta ce, "Ni dai ina nan, ka je ka gama abun da kake ka dawo." Bari ya ce, "To ai nan gidanmu ne." Raihan ta ce, "Ni dai dan Allah bana san haka." Ya ce, "Wallahi mun zo mun dawo gida. Fita mu je ki gani, bacci ni nake ji wallahi. Kin ga gobe idan Allah ya kai mu zan yi tafiya." Kuka Raihana ta fara, "Kuma ina zaka je?" Ya ce, "Wurin aiki zan koma. Mu je, idan mun shiga ciki sai ki ta kukan, tunda kuka bai muke wahala." Sannan ya zagaya ya fito da Raihana. Tana fita wani soja ya shiga motar, ya je ya parking ɗin motar wurin da aka tanada don ajiye motoci. Hannunta ya kama suka ci gaba da tafiya. Duk inda suka wuce girmamawa ake ba oga. Ga matar oga, ita dai bata ma san ko ina ne ba. Faruk ya kawo ta, sai kallon Faruk take, amma shi bai ma san tana yi ba. Duk inda aka wuce Raihana sai ta sake waiwaya tana kallon baya. Haka ta yi ta yi har suka iso ciki. Har yanzu Faruk yana riƙe da hannunta. Suna shiga saman gado ya zaunar da ita, sannan ya fito. Yana fita Raihana ta bi ɗakin da kallo. Salati kawai take tana mamakin mutane ina suke samun kuɗi har suna tsara gidaje haka, kamar ba za su tafi lahira ba. Haka ta yi ta juye-juye tana kalle-kalle. Idonta ya sauka kan wasu jikuna ne ko kuwa akwati ne, oho. Ga su nan dai sun fi kala 30, tana ta kalle-kalle. Ta ce lallai haka ta yi ta jiran dawowar Faruk, har yanzu shiru bai zo ba. Ta gaji da ƙauyancinta ta yi kwanciyarta. Shi kuma fitar shi daga wurin Raihana mutane ke jiransa tun ɗazun, don haka a cikin gidan wani katon hall inda aka tanada don ganawa da mutane, saboda haka yana can meeting suke. Sai ƙarfe 1:30 sannan Faruk ya taho a gajiye. Yana dawowa ya tashi Raihana wai su je su yi wanka. Raihana ce ita gaskiya ba ta yin wani wai wanka. Ya ce ƙarya ne, sai kin yi kuma tare da ni. Agogon hannun shi ya kalla sannan ya ce ta taso. A lokacin da yake ɗaga ta, Raihana kuka ta fara, ita kunya take ji. Faruk ya zazzago ta daga saman gado, da kanshi ya cire mata, daga ita sai bara da pant. Tawul ya ɗauko ya ja suka shiga daga kai. Bayan sun gama wanka suka fito, Raihan ta ce, "Wai me yasa za mu zauna a nan ne?" Faruk ya ce, "Saboda nan nake zaune dama tun kafin zuwanki." Raihan ta ce, "Me yasa aka kai ni wancan gidan ne?" Ya ce, "Saboda lokacin ban san da aurenki ba. Zuwa ma yayi kuma aikin ga bana nan. Wancan ya fi sauƙi, na ce a ajiye ki a can." Ita dai ba ta yi magana ba, sai kallon shi take. Inda ta ga akwatunan ya nuna mata da hannun shi, ce, "Ga lefen ki can." Idanuwa Raihana ta zaro tare da cewa, "Ina zani da wancan kayan kuma?" Ya ce, "Ki ta man gayu, ina jin daɗi." Ko Raihana ta fara yi, Faruk ya jawo ta jikin shi ya ce, "Ni fa na ce miki ba na son wannan abu. Ni naki ne, komai nawa naki ne. Ke dai kawai ki ci gaba da man addu'a, kin ji?" Raihana ta ce to. Ranar dai an angwance, an gwangwaje sosai da soja. Raihana ta ƙara cin gidansu don kwata-kwata Faruk bai sauƙaƙa mata ba. Ni dai in ba don tsoro ba da na kawo muku rahoton, amma saboda ina tsoro, shegen tsoro ne da ni. Sai da aka fara kiraye-kirayen sallar asuba sannan Faruk ya ƙyale Raihana. Tare suka shiga wanka, suna fitowa Faruk ya fara shirin tafiya. Sai da ya gama shirin sa tsaf sannan ya bawa Raihana kuɗin wanda za ta riƙe, kuma ya ce mata akwai masu aiki za su mata komai. Raihana ta ce to. Sai da ya tashi tafiya, ita da tai kuma kunya take ji. Da zai tafi Raihana ta tashi da niyyar rakiya, ya ce, "No, ba sai kin zo ba, muna da yawa." Kwantar da ita ya saman gado sannan ya lulluɓe ta, ya juya ta, ta riƙo hannun shi. Juyowa ya kalle ta, ta ce, "Ina maka fatan alkhairi, Allah ya tsare hanya, Ubangiji ya sa ka dawo lafiya, Allah ya tsare ka da sharri masu sharri, na gode sosai."
Murmushi Faruk ya yi sannan ya matsa kusa da ita, sai da ya zauna sannan ya sumbaci goshinta ya ce, "Ina son ki sosai, Raihana." Murmushi ta yi, ba ta yi magana ba. Wayar shi ta fara ringing, ɗauka ya yi miƙe tare da ɗaga mata hannu yana fita ya ja ƙofar ɗakin. Ita kuma Raihana kuka ta yi tana ƙarawa Allah ya sani ita dai ba ta son namiji mai tafiye-tafiye, dama Faruk ya tafi da ita mana. Haka dai ta yi ta kuka har bacci ya ɗauke ta. Faruk kuwa yana fita an haɗa motoci, don haka shi kaɗai ake jira. Yana fitowa aka buɗe mishi mota ya shiga sai airport. Haka ya tafi da maraicin Raihan na da maraicin Raihana. Tofa. To wannan kenan. Watan Faruk ɗaya da tafiya, amma har yanzu bai yi waya da Raihana ba. Raihana kuma an wani goge, an yi kilinar, an yi wani zama 'yan gayu. Idan ka ganta baka gajiya da kallonta. Ita matsalarta tana son Farida ta zo, amma bata ma san sunar unguwar ba. Kuma ita bata da namban Faruk. Haka dai ta haƙura, amma ta ce mata insha Allah idan ya dawo za ta zo. Raihana zaune an wani kashi saman kujera tana ta tunanin duniya iri-iri. Hafsat ce ta shigo cikin falon tare da sallama. Raihana ta amsa amma bata ɗaga inda take ba. Kuma ba baki ta saki ta yi dariya ba. Ba baki ta saki ta yi dariya ba tunda ta ansa sallamar ta basar, dan ta san ƙarshe wulaƙanci za ta mata. Zama ta yi, bayan ta zauna ta ce ma Raihana, "Ina yini?" Raihan ta ce, "Lafiya ƙalau." Hafsa ta ce, "Yaya aiko ni." Raihana ta ce, "Mhm." Hafsa ta ce, "Ya ce zai yi magana da ke." Raihana ta ce, "Faɗa min nan ban zan kira shi." Hafsat ta karanta mata, daga nan bata sake magana ba. Hafsat ta gaji da zamanta ta ce ma Raihana sai an jima. Ta ce to. Daga nan bata sake cewa komai ba. Sai da Hafsat ta tafi sannan ta tashi ta tafi ɗakinta don kiran Faruk. To wannan kenan. To bara na yi amfani da wannan dama, ‘yan kalilan mazan da suke sauraron mu ta wannan ɓangare su ma a ba su shawara. To shawara ga maza, dan Allah dan Annabi ku riƙa riƙe matan ku cikin daraja da mutunci. Ku tuna fa mata murfan asiri ne. Domin dukkan gida da tsaruwarsa, idan aka ce babu mace a cikin gidan ya zama kango. Don ko ‘yan uwanku na jini ma ba za su rinka zariya a cikinsa ba saboda gudun zargi. Kada ku walakanta matanku, ku rinka gani dole ta yi muku abu, kuna ganin ta kamar baiwa. To wallahi ba dole ba ne, sai dai kawai ta yi don kyautatawa da kuma neman aljannanta don cewa aka yi. Idan kun auri mata, komai ku yi musu, ku ciyar da ita, ku shayar da ita, ku tufatar da ita, abinda in kun fita nemo mun abincin da in kun fita kun nemo mu ne muke girka muku don tsaron lafiyar, don kuma ku ci mai daɗi hankali kwance. Kun san girkin iyalinku ne, don wani koyi muna yin koyi ne da ma'aikin Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah yana zama yayi wasa da dariya da matansa, yana taya su aiki a cikin gidansa, ya lallaba matansa, baya bari su yi fushi, baya girman kai, baya cewa shi annabi ne sai komai an yi masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗauko kaya daga kasuwa ya kawo har gidansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana hudda da talakawa da masu kuɗi da miskinai, baya ware wani ya ce da wannan zan yi harka, ba zai yi wancan ba. Fiye da halittan fiyayyen halitta kenan, shi baya nuna bambanci. Kai kuma ka gama wasa da dariya a waje sai ka doso gida ka haɗiye rai kamar wani mala'ikan mutuwa ne ya zo maka, wai kai kada mata su ga fuskanka har su raina ka. To raini na nawa kuma? Ta gama karewa halittar ka kallo da daddare, ka yi faran-faran, ka yi wasa da dariya da iyalinka. Idan kuma cikin nishaɗi da raha ku yi yar goye-goye, ku yi wasan yar burin-burin burin-burin, daga nan sai a burburma. Ku rufe idon takarun da sauransu dai ya kamata ta yi ta tsalle. To ku yi ƙwallafa. Idan ya kama ku yi ƙwallo a cikin gida, ku yi wasa, ku yi rawa tare, ku yi yar tsare-tsare. Idan ta tafi kicin ka bi ta tana aiki kana taimaka mata. Da wasu abubuwa. Idan yara ne da ku, ka shiga cikin yaranka su sake da kai, ka taimaka mata wurin shirin makarantarsu, ita tana haɗa break, kai kana sa musu uniform. Ka taimaka mata wurin ba su break ɗin su shaƙu da kai sosai, su rinka ƙaunarka da ransu. Duk inda suka shiga su rinka jin maganar abbansu. Duk abin da kai wa iyalanka ka wadata su, ka wadata 'ya'yanka da matanka da sutura. Kada ka kai Kai kana fita fes fes, su suna fita kamar almajirai. Wallahi jama'a, ku rinka jin tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Ranar gobe kiyama fa to akwai hisabi. Yaro baya mantuwa, duk abin da kai masa yana ƙarami ba zai manta ba. Duk yadda ka kula da shi da wahalar da ka sha a kan shi da yadda ka tsaya masa wurin iliminsa, yana sane. Wata rana sai ya yi maka gata. Haba bawan Allah, ɗanka ne fa, kuma amana Allah ya baka. Mata, dan Allah mu kula, ku kula, mu da ku duka mu kula. Kada dan an auro miki, an auro ki, kin zo kin tarar da ɗan da babu uwarsa a gidan, ki shiga ki fita ki raba ɗan da ubansa. Ke ce kullum ki ce masa wannan shirin, ki ce ki kullo masa wannan munafurcin, har sai kin raba sa da ubansa. Uban ya wulaƙanta masa rayuwa, ƙarshe yaron ya zama ɗan iska saboda bai samu gatan da zai gyara masa rayuwa ba. Kada dan Allah dan Annabi, yan uwa, akwai ranar da zamu mutu, a gama haɗa ka, za a kai ka kabari, taku ɗaya na ƙafar ɗan adam za a zana a yi ta haɗawa haƙawa, duk kibarka duk kaurinka a taku ɗayar nan za a saka ka. Ba fa za a ƙara maka ba, a mayar da ƙasa a rufe. Jama'a, dan Allah dan Annabi ku ji tsoron Allah. Jama'ar da suka kawo ka sai su juya su tafi, suna juyawa sun fara tafiya, za a dawo maka da ranka. Tashi ka bi su, ina za ka iya motsi? Ƙasa ta gama ta riƙe ka gam. Ka ga mala'iku masu firgitarwa wanda girmansu ba zai misaltu ba, su yi maka tambayoyi: waye ubangijinka, waye annabinka? Idan ka yi shiru babu amsa, su ɗaga guduma su rotsa maka a tsakiyanka, su ba da tsananin duka sai ka nutse ƙasa har ƙaje ƙasa ta bakwai. Ƙasa ta ce, "Fito fito munafikin Allah, ba zan ɓoye wanda ya saɓi ubangiji ba." Ta ɓurɓuso da kai, kafin ka gama fitowa kashinka ya gama gurgucewa, ƙashinka gaba ɗaya, haƙarƙarinka kana yana ɓullowa na hagu, komai naka yana canzawa, sun kareraye, sun gama gutsuntsinewa. Amma a haka za a sake mayar da halittarka, a ci gaba da maka tambayoyi. Allah ka shirye mu, ka nufe mu da aikata alkhairi. Amin summa amin. To, back of our story. Tana shiga ɗaki, saman gado ta haye, sai da ta kwantar sannan ta fara lalubar nambar Faruk. Haka ta shiga ta ƙari ringing, bai ɗauka ba. Sake kira ta yi, shi ma bai ɗauka ba. Sai da ta tsinke sannan ya juyo ya biyo kiran a karo na biyu. Raihana ta ɗauka, da sallama ta fara magana. Bayan ya ansa ne ta ce, "Raihana." Murmushi ya yi sannan ya ce, "Ai na gane, ya kike?" Ta ce, "Lafiya kalau." Ya ce, "Baki maraicin mijinki ba?" Raihan ta ce, "Na yi mana." Ya ce, "Gaskiya baki ba." Ta ce, "Me yasa ban yi ba?" Ya ce, "Da kin yi ai da kin kira ne mana." Ta ce, "Ai ban da nan banka." Ya ce, "Ni na damu da ke, shi yasa na kira na ji lafiyar ki." Raihan ta ce, "Lafiya kalau komai, amma ina jin babu daɗi saboda baka tare da ni." Dariya yi sannan ya ce, "Ni ma na yi missing naki sosai, na yi missing ɗinki, na yi missing ɗin bargonki. Kullum kullum sanyi baya bare na in yi bacci." Raihan ta ce, "Kai, ni ma duk haka nake ji." Ya ce, "Da gaske?" Raihan ta ce, "Sosai ma." Ya ce, "To kina so na?" Bata ba shi amsa ba ta ji an banko ƙofa da ƙarfin tsiya. Da sauri ta miƙe, gabanta ya fara faɗuwa don ganin wanda ta shigo ɗakin. Ta bar wayar a saman gado, shi kuma sai faman hello yake. Lallai wato har kin samu matsayin da Faruk zai ajiye ki a gidan nan ne? Gaban Faruk ya faɗi jin muryar Momi. Raihana ya ji tana cewa, "Momi, sannu da zuwa." Momi ta ce, "Sannu da zuwan uwarki. Kin zo kin wani bi gado kin lafe, kin samu gidan gayo, uwarki na gidan haya. Haɗa wani kwanci hadda wani kwanciya saman gado, da uwar wa kike waya ne?" Cikin ladabi Raihana ta ce, "Da Faruk." Momi ta ce, "Umma, lallai. To me cewa?" Raihan ta ce, "Ya ce ina lafiya. Na ce lafiya kalau nake. Sai ce me?" Raihan ta ce, "Sai kika zo." Momi ta ce, "To kira man ba zan ji ba." To kira min ban zan ji, saboda ke har sai an taso man ɗiya daga gidan aure, wato ke kina ɗakin ki kin zauna kin samu lada, ni kuma ɗiyata ta zo ta samu zunubi, ki shiga aljanna, tawa ta je gidan wuta ko? Yana ta ce, "Momi, ki haƙuri dan Allah." Tsaki ta yi sannan ta ce, "To ba ni wayar dan ubanki, ni na ma bari ki aihu gidan nan, ba ni wayar." Da sauri Faruk ya kashe kiran, ita kuma ta ɗauki wayar ta miƙa wa Momi. An sa ta yi sannan ta duba numban Faruk ɗin, ta ce, "Umma, lallai life partner ko? To idan na raba ku kuma ya zai koma?" Raihana ta yi shiru. Umomi ta fara zagaye ɗakin tana ɗan ɗage-ɗage, wato Da na ce kada ya yi miki laifin nan sai da ya ko kan kenan, ba a bakin komai nake ba magana ta ko? To wuce mu tafi don ubanki, a gidana za ki koma da zama. Kallo Raihana ta beta da shi sannan ta ce, "Momi ya ce kada in fita." Tsawa ta daka mata sannan ta ce, "Mun je da uwarki." Raihana ta ɗauki hijabinta ta bi bayan Momi zugui-zugui. Direban Momi ya ja su har gidanta. Ajiyar zuciya Faruk ya yi sannan ya ce, "Kai, Momi ta shiga rayuwar yarinyar nan, me Raihana ta yi mata ne? Lallai kuma me Hafsat ce ta yi munafunci, amma lallai za ta ci ubanta wallahi." Suna isa gidan Momi bayan sun fita daga motar. Suna isa gidan Momi bayan sun fita daga motar, wata yayar Momi suka gani. Ta ce, "Haba, ni na gaji da jiranki har zan tafi na zo ba nan." Momi ta ce, "Eh, na je in ci uwar yarinyar nan ne." Ta ce, "Wace yarinya?" Juyawa ta yi ta nuna mata Raihana ta ce, "Ina kika sako ta?" Ita kuma Momi ta ce, "Matar Faruk ce, tun da ya auri tsinannen yarinyar nan bai da zaman lafiya, gaba haɗe ta burkuta min hankalin ɗa. Dan uban shi har sawa ne ya saki ɗiyar nan, ashe ɗan iskan yaron nan bai sake ta ba. Wai shi ya rubuta ki haƙuri Raihana, ki zauna a gida, idan komai ya daidaita zan dawo da ke." Tana magana tana taɓe baki ne. Yaya ta ce, "Haka ne?" Mummy ta ce, "Eh." Ta ce, "To ki rufa ma kanki asiri, kada ki kuskura ki shiga rayuwar ma'aurata. Idan har kika ce wannan halin zaki, haƙiƙa rabo da alkhairi a lahira baki da shi." Cikin bala'i Mummy ta ce, "Ai ni ce rabo, kuma sai na raba wannan ɗan iskan aure. Yarinya ta bi man ɗa da katakanan na ɗaya kamar masifa. Duka auren wata 2 da satattuka, amma har idan bai yi waya da ita ba baya jin daɗi. Zai so ma zai taso min ɗiya daga gidan aure ta kai mata waya saboda ya raina na auren ɗiyata. Da na yi mishi magana na ce duk ina masu gidan ba zai ce su kai wayar ba, sai ya ce wai kada su je su gane masa mata. Sai ita Hafsat da mijinta baya kishinta. To wata 2 kenan, ina ga ta yi shekara ko ta aihu." Yayar Momi ta ce, "Ke dai ba ruwanki, Faruk kuma ba kalle ba ne, mata nawa ya aura, ke za ki nuna mishi matar da ta dace da shi ne? Tun da ya auri wannan ki bar shi ki yi mishi uzuri, da kanshi zai sake ta, don wannan yarinya ni na bata wata 4 ba dai Faruk ba. Dan Allah ki barta." Momi ta ce, "To wallahi sai dai in kai ta gidan uwarta can, idan ya dawo zai sake ta." Ta ce, "Ke dai bar ta ta koma gidanta." Momi cikin bala'i ta ce, "Gidanta? Har ma gidan ya zama gidanta kenan?" Yayata ta ce, "To wai ke wannan masifar duk ta me?" Momi ta ce, "Ko ma ta me, wallahi yau gidansu za ta kwana, a je can a yi wanka a bayin gida, a bayin tsakar gida, da safe abun da za a ci ma sai an yi wahala, a je a kwana, ba za a sha AC ba, ɗakin uwarki ko fanka babu, bare da tsakar ɗaki, wallahi ban san ki. Ba ko wani dalili ne yasa bana ƙaunar ki ba, saboda kawai ina ganin ki zaki raba ni da ɗana, dan na tsani auren zawarawa, saboda idan ta gama da namiji ba ta yi mishi sauƙi idan dai ta same shi. Ɗana yana da mata, na san ƙila yanzu da kin yi waje da ita, da ya kin samu wata cikin gidan nan da kin raba su. Wuce mu tafi dan ubanki." Yayar Momi tana mata magana amma ina, ta ce wallahi sai Raihana ta kwana gidansu. Haka ta tasa ta suka shiga mota gar ƙofar gidansu su ta kai ta. Ta ce a fita yau a kwana cikin sauro. Haka Raihana ta fita jiki a sanye, sannan Momi ta wurga mata wayarta. Su Momi na jan motar su Raihana ta ga Goggo tsaye gabanta, wata irin dariya Goggo ta yi tare da tafa hannu. Ta ce, "Ai an ƙara dawowa? Ai na gaya miki babu ke babu zaman aure. ‘Ya'ya masu gata ma ba su tafi gidan kuɗi ba sai ke asuwa." Dariya ta ƙara yi sosai sannan ta ce, "Gidan kuɗi sai masu matsayi." Ta ɗaga hannunta ta yi ma Raihana da kuwa ta wuce tana dariya. Dukawa Raihana ta yi ta ɗauki wayarta ta shiga cikin gida. Tana shiga wayarta ta fara ringin, Faruk ne. Tsaki ta yi bata ɗauki wayar ba. Wani kiran ya sake shigowa bata ɗauka ba. Umma da ke ɗaki ta ce, "Waye?" Raihana kamar jira take a yi magana ta fashe da kuka. Umma da sauri ta fito daga ɗaki tana tambayar lafiya. Ashe Gogo biyo baya ta yi ta laɓe. Raihan ta ce, "Umma, na gaji ne dai wannan auren, na haƙura da shi, kamar kaina aka fara uwar miji kullum da abun da za ta ce na yi mata.
Umma ta ce, ki yi haƙuri, ɗauki wayar naki, ana kiran ki. Raihan ta ce, ba zan ɗauka ba Umma, Faruk ne. Umma ta ce, to me ya yi miki shi Faruk ɗin? Wannan laifin ai ba nashi bane. Ɗaki ki ɗauka ki ji abin da zai ce. Goggo da ke zaure ta yi dariya sannan ta fita tana murna Raihana ta gaji da aure. Ni ko na ce, ai ba ki tsaya ki ji ƙarshen fim ɗin, kawai sai ki ce za ki gudu. Ɗaukar wayar Raihana ta yi, tana ɗauka abin da Faruk ya ce mata, don Allah ki yi haƙuri, insha Allah gobe ina nan zuwa. Ki yi haƙuri kin ji? Raihana ta ce to. Yana faɗin haka ya kashe wayar. Umma ta ce me? Raihana ta faɗa mata, sannan ta faɗa mata yadda suka yi da Faruk ɗin. Umma ta ce to ki yi haƙuri ki jira zuwan shi, kin ji ko? Raihana ta ce to. Mami tana kamowa gida, tun a bakin gate take jiyo ihun Zainab, da gudu ta shiga gidan tana tambayar lafiya, amma Zainab sai ihu take kamar za ta mutu, tana sulalewa tana faɗuwa ƙasa tana kuka mai tada hankali. Mami ta ce, don ubanki lafiya, me aka yi miki ne? Zainab ta ce, Mami, an cuce ni, an takaita min rayuwa, an gama da ni wallahi. Allah ya tsine wa uwar miji mara adalci wanda bata barin surukai lafiya. Mummy ta ce, wai ke me? Zainabu tashi ta yi ta je kusa da Momi sannan ta ce, Momi, uwar miji ta kai ni asibiti aka zubar min da ciki. Wayyo Allah na, kila ma ba zan sake samun ciki ba. Wayyo Allah na. Momi hankalinta ya tashi, a sukune ta sulale saman kujera tana sake tambayar a bisa wani dalili. Zainab ta ce, Momi, cewa ta yi na mallake mata ɗa. Komai ni kaɗai yake mawa. Duk neman sa a kaina ya ƙare, kuma ta ce ya sake ni, idan bai sake ni ba za ta tsine mishi albarka. Ya ce ba zai sake ni ba. Ita ta gane da ina da ciki shine ta haɗa da kai da likita ya yi man allura ciki na ya ɓare, sai da aka yi man wankin ciki. Yi ta ci gaba da kuka tana kukan ta ba ƙaƙƙauta. Yayar Momi da ke gefe ta ce, to kin ga ishara tun kafin a je ko ina ko? Ke kin ce baki barin Raihana ta haihu a gidan Faruk, to ke diyar take ta samu ciki an zubar da shi, kuma ga ta tana cewa kila ba za ta sake samun wani cikin ba. Ya kika ji bakin ciki yau a ranki dan Allah? Baki ji bakin ciki ba? Faɗa min gaskiya dan Allah. Momi ta yi shiru, yayata ta ce, to yadda kika ji yau irin shi ne mama Raihana za ta ji. Wallahi ban mu yi ma kanmu adalci. Ke a yi ma ɗiyarki zaga za ki haka? Za ki ji daɗi dan Allah, amma ku kuma ku auro na wasu ku kuntata musu, wannan rashin adalci ne wallahi, ba gaskiya ba ne. Kallon ta Zainab ta yi sannan ta ce yi kallon Zainab ta ce sannan ya mijin naki ya ce? Cikin kuka Zainab ta ce cewa yayi in yi haƙuri zai zo. Yayar Momi ta ce to Allah ya sanya alkhairi. Kallon Momi ta yi da hawaye yake zubo mata daga idanta sannan ta ce, kuka ma yanzu kika, ki yi maza ki fara tuba. Yau da Raihana kika sa aka sake ke mata ki za a koro daga gidan aure. Ki ta kanki, ki canza rayuwa tun kafin kaddara ta hau miki wadda ta fi wannan bala'i. Tana faɗin haka ta yi gaba. Zainab sai kuka take, Momi ma kuka take. Umma ce ta tisa Raihana a gaba tana ta yi mata nasiha tare da nuna mata haƙuri da jarabawa imani ne. Komai ya farko zai yi ƙarshe, kuma duk wanda Allah ya so daga darajarsa to sai an jarabe shi don auna imaninsa. Tana ba ta haƙuri ta ƙara da cewa ta saurari zuwan Faruk ɗin su je. Ranar da Raihana aka haka ta yi bacci ba cikin daɗin rai ba. Tunanin wulaƙanci da Momi ta yi mata take, sai da ta goge hawayenta haka ta yi ta juyi bacci ya ɗauke ta, amma fa ba cikin jin daɗi ba. So ɓangaren Faruk kuma, Faruk yana idar da sallan asuba ya fara shirin tahowa, don gaba ɗaya ji yake kamar ya miƙa hannun shi ya ɗauko Raihana. Duk ta bashi tausayi don gorin da Momi ta yi musu wai ba sa da muhalli. Ya ce Allah sarki, da wata 'yar rashin kunyar ce ai sai ta zagi Momi face don akwai surukai masu rashin ladabi. Amma ita sai ba ta haƙuri take, amma Momi ji take kamar ana zuga ta. Insha Allah kun gama haya. Ai ni ban ma san ba gidanku bane. Wayar shi ce ta fara kuka, ya kai duban shi wurin wayar sannan ya ɗauka. Sallama yayi tare da cewa, Momi kun tashi lafiya? Lafiya kalau, ga Zainab nan an dawo da ita, ba ta da lafiya tun jiya. Faruk ya ce me ya same ta? Momi ta faɗa mishi duka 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 abin da ya faru. Salati ya sannan ya ce to yanzu me matsalar? Momi ta ce ai ni kada ma bakin ciki ya kashe ta saboda an zubar mata da ciki.
Faruk ya ce, "An kai ta asibiti ne?" Momi ta ce, "A'a." Faruk ya ce, "Bari Sadiq zai zo ya kai ta." Momi ta ce, "To kai sai yaushe zaka dawo?" Faruk ya ce, "Cikin satin nan." Ta ce, "To." Kashewar ta yi. A nan kun ga saboda matsayi. To, a nan kun ga saboda matsatsi da takura irin wanda take mishi da shi da iyalansa ya sa ya ɓoye mata wani abu. Bayan ya gama wayar ne ya kira Raihana, ita kuma cikin bacci ta ji waya tana ihu. Don haka a gajiye cikin yanayin bacci ta kai hannu inda take jin kukan wayar, ta lalubo ta ɗauka. A kunnenta ta kara tare da cewa "Hello" cikin maganar bacci. Shi kuma cikin sigar jan faɗa ya ce, "In sani hankalinki kwance kina bacci kina cikin jin daɗi ko?" Ta ce, sannan ta ce, "Bacci fa ba fa wani daɗi nake ji ba a cikin baccin, kawai dai ina yin sa ne. In banda ma ya kasance ɓarawo ai ba zai iya ɗauka ta ba." Ya ce, "To gani nan zan taso yanzu insha Allah." Ta ce, "To Allah ya sa ka iso lafiya, Ubangiji ya tsare hanya." Ya ce, "Amu." Ta kashe wayar. Tana ajiye wani kiran ya sake shigowa. Sake jawo ya ta yi ta ɗauka tare da kara ta a kunne. Ta ce, "Ranka ya daɗe." Me? Murmushi ya yi sannan ya ce, "Na mance ban ce miki I love you ba." Murmushi Raihana ta yi sannan ta ce, "Na gode." Ta sake kashe wayar. Murmushi Faruk ya yi sannan ya ce, "Anya yarinyar nan tana sona?" Tsaki ya yi sannan ya ce, "Bara in sake kiranta sai ta ce man tana sona tukun zan kashe." Kirana ya ƙara shigowa cikin wayar shi, don haka yana dubawa ya miƙe tare da ɗaukar wasu takardu ya yi waje. Momi kuwa tana can ta shiga tashin hankali 100% saboda abun Zainab ya ci tura, kuka take tana ƙarawa sai dai ta faɗi. Don duk jiya ba ta yi mata bacci ba. Baƙin cikin an zubar mata da cikin tana ji kamar ta mutu. Momi ta yi rarrashin duniya amma Zainab sai wani ɗauke numfashi take kamar za ta bi cikin ta isko shi. Momi wayar Faruk ta kira, number busy ta kira ya fi babu adadi amma maganar ɗaya ce user busy. Haka ta haƙura ta zauna tana sauraron ikon Allah. Sadiq kuwa sai ƙarfe 10:09 ya iso gidan su Faruk. Don haka yana zuwa babu ɓata lokaci Momi suka kamo Zainab aka kai asibiti. Lallai ka. Shi kuma Faruk sai ƙarfe 9:08 ya shiga cikin gidan shi tare da motoci da suka yo mishi rakiya. Ko fakin ɗin kirki ba a gama ba ya fice daga motar, burin shi kawai ya ga Raihana. Yana shiga ɗakin ya nufa yana ayyana wasu abubuwa a ran shi. Yana shiga ya ga gado babu kowa, toilet ya duba bata nan. A'a, dubawa ya ko ina babu Raihana. Wayar ta ya fara kira, wayar bayan ta ɗauka ne ya ce, "Kina ina ne haka?" Raihana ta ce, "To a ina?" "Ina gida." "A wani gida?" Ta ce, "Ina gidanmu." Ya ce, "Gidanku kuma? Wannan wace irin magana ce kuma?" Raihan ta ce, "Ba wata magana ba ce, ka yi haƙuri." Ta kashe wayar. Tsaki Faruk ya sannan ya ce, "Wai yaji ta yi kenan? Ai sai ki je ki ta yi, ba na ce ki yi haƙuri ba." Haka ya yi ta sambato kamar Raihana tana kallon shi, don shi bai ma san Momi ta koro ta ba, kawai dai abin da ya ji tana mata gorin gida. Tsaki ya yi sannan ya ce, "Lallai in bar abun naki, in bar abun da nake tun daga can taho saboda ke, dan ƙarshen ki wulaƙanta ni shine zaki tafi gida. Ni ban iya biko ba. Na yi na farko tun da ni ne na yi laifi, amma yanzu ban san abin da ya sa kika tafi ba. Sai a yi miki uzuri mu ga." Umma ta ce ma Raihana cewa ya zai zo ne? Raihan ta ce, "Bar shi Umma, wani fushi muke yi yanzu kuma." Umma ta ce, "To ya ya ce miki?" Raihan ta ce, "Bai ce komai ba." Umma ta ce, "Kira shi to ki ci." Bata ƙara magana ba. Raihan ta ce, "Don Allah Umma ki bar shi, ai cewa ya zai zo bai zo ba, bar shi tofa." Abun da duk kowa ya sa ya ƙagara ba ma ɗan uwansa uzuri. Ɗaki Faruk ya sannan ya sake kira Raihana, bayan ta ɗauka ya ce, "Wai ke da kika tafi me aka yi miki?" Raihan ta ce, "Ba komai." Ya ce, "Momi ta ce wani abu ne?" Raihan ta ce, "Ta ce in zo gida sai ka dawo." Faruk ya ce, "Da gaske?" Ta ce, "Haka aka tsaya." Ya ce, "To ya yi kyau." Likita ya shaida wa Momi cewa lallai zai bata rage, za ta rage damuwa idan ba haka ba. Eh, lallai dole Zainab ta rage damuwa, idan ba haka ba lallai za ta jawa kanta matsala. Ya ƙara da cewa ta yi haƙuri, Ubangiji zai bata wani. Cikin kuka Zainabu ta ce, "Ciki fa ɗana, na sha wahala sai a zubar min da shi don zalunci." Sai kuka take yi, ganin abun na Zainab ya zama hauka ya sa likitan fita ya bar ɗakin.
Don ana kwaɓa kai yana kai kamar wata sabon kamu da haka ta yi musu shirme da shashanci. Wani tuntuni Faruk don haka kiran Raihana bayan ta ɗauka ya ce, ki haƙuri, insha Allah da safe zan zo. Raihan ta ce, to Allah ya kai mu, ya ce amu. Sannan ya ajiye waya. Shawarar da ya yanke ita ce lallai zai ɗauki Raihana kawai ya bar garin nan da ita har Momi ta sauko, don bai san abin da Raihana ta yi wa Momi ba. Haka dai ranar ya kwana sai da ya saka saƙa yake da warwara. Yana ta tunanin tunani, a haka dai ya kwanta. Yana tashi da asuba wanka, yana fito wanka wayar Raihana ya kira cewa ta sauri duk abin da za ta yi, yana zuwa gida yanzu nan. Yana faɗin haka ya kashe wayar ya wuce masallaci. Umma kuma ta ce, waye yake kiran ki ne? Raihan ta ce, Faruk ne. Umma ta ce, lafiya? Raihan ta ce, wai ya ce in shirya yanzu yana zuwa. Umma ta ce, to tashi ki shirya tun da baki san abin da zai zo da shi ba. To me zai zo da shi? To kuma me zai zo da shi? Sai mun tafi a littafi na 10 don jin abin da zai zo da shi. Wanda a nan za mu dakata a littafi na 9 saboda ƙarancin lokaci tare da yanayi. Saboda haka sai mun haɗa littafi na gaba ɗin don jin yadda za ta kaya.